لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, ina muku barka da yamma da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. A yau za mu tattauna a dangane da matsalolin da suka shafi infection, sanyin mara. Aƙalla za mu tattauna kaɗan daga cikin yanayinsu ko alamomin da ake gane mutum sanyi ya kama shi ko ya kama iyalinsa. Ana samun, kamar yadda muka sani, infection ta kasu kashi-kashi, ya kai kashi 30, kuma muna kiran sanyi, muna kiransa da Hausa sanyin mara. Me dalilin da yasa muke kiransa sanyin mara? Shi kansa sanyin ya kasu kashi huɗu a gargajiyar mu ta Hausa. Akwai farin sanyi, akwai baƙin sanyi, akwai shuɗin sanyi, akwai baƙin sanyi, akwai sanyi. To a hakan shi sanyin mara muna kiransa farin sanyi a ɓangaren karatun da ya shafi maganin gargajiya. Shi idan ya kama mutum, alamominsa kaɗan daga ciki zai samu, in namiji ne zai samu matsalar saurin kawowa, ɗaukewar sha'awa da sauransu. Mace kuma za ta samu irin matsalan ƙaiƙayi, matsalan farin ruwa mai wari, matsalan ɗaukewar ni'ima da kuma rashin samun gamsuwa ga wannan. Sannan ta yi fitsari tana yawan jin zafi, kuma bayan saduwa haka za ta ga irin jini yana ɗan fitowa ko ɗaɗewa da sauransu. Sannan yana iya kama, in yayi yawa yana iya sa ciwon kai, bushewar fatar baki, ciwon ƙugu, yana yawan ciwo musamman in ya yi yawa. Sannan in ya kai ga matakin ya yi yawa sosai, yana iya sabbaba matsala a mahaifar mace wadda ba fata ake ba insha Allahu. To kaɗan daga cikin maganin sanyi yana da yawa, kamar yadda Allah ya bamu itatuwa a bayan garinmu da yawa, nesa da mu, kusa da mu duka. Idan kamar sanyi yana damun mutum, bari mu ɗan faɗi fa'ida guda ɗaya. Insha Allahu aka sami kayan ƙanshi, aka sami aka haɗa shi da tafarnuwa da kimba, aka haɗa shi da turmeric insha Allahu da ƴar jar kanwa. Aka samu akwai wani ice ana ce masa icen tsada, aka samu icen tsada ko sassaƙensa da ganyensa aka haɗa guda biyu, sassaƙensa da ganyensa, aka sa tafarnuwa, aka sa kimba, aka sa turmeric, aka samu ganyen kargo idan ga namiji ne, ko da mace ma za ta iya haɗawa da shi. In Allah ya yarda aka haɗa wannan, aka haɗa wannan kimba da kayan ƙanshi, aka haɗa wannan tsada ɗin, akwai wani ice ko ciyawa da ake ce mata bini da zugu. In aka samu ganyensa ko da kaɗan ne, idan aka yi garin su da tsada, sassaƙenta da ganyen tsada, aka yi garin su da bini da zugu ɗin, akwai ciyawa da take fitowa mai ƙanshi ana ce mata bunsurun fage. Idan aka samu kowanne cokali biyar biyar aka haɗa shi wuri ɗaya, aka haɗa shi wuri ɗaya da wancan kayan ƙanshin, duk yadda suke, duk ƙanƙantar su, in aka haɗa aka tafasa shi a kamar ruwa galan ɗaya ko galan ɗaya da ɗan kaɗan, kaɗan ɗin ya ƙone, aka bar shi iya shi galan ɗaya, mutum yana shan ƙaramin kofi safe da yamma da dare, safe da rana da dare insha Allahu, ya sha kafin ya ci abinci da rana, ko ya ci abinci ko kafin ya ci abinci ya yi, idan zai kwanta ya sha ƙaramin kofi ɗaya. In Allah da duk wata matsala ta sanyin mara insha Allahu za a sami sauƙi, za a samu sauƙi complete insha Allahu. Wannan magani in dai an haɗa shi mujarrabun ne insha Allahu, za a ji daɗin sa yadda ya kamata. Sannan akwai magunguna idan kuma mutum yana buƙata, mun tanade su kala kala, ba ma na sanyin kaɗai ba, sauran cututtuka duka insha Allahu. Kamar wannan magani ne na sanyi na mara insha Allahu, gashi na ruwa ne an tanade shi. In Allah ya yarda ko da kira ake so a yi, akwai nambar waya. Wannan shi kuma na gari ne, shi ma sunansa Alfawaid powder, wannan kuma Alfawaid syrup. Insha Allahu zai yi duk matsalar sanyin da ake buƙata, ko da mace mai ciki ce insha Allahu za ta samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaharaddin Salihi, wanda aka fi sani da Abu Khadija, shugaban cibiyar Abu Khadija Islamic and Traditional Medicine Center da ke nan Jigawa State, Jahun Local Government. Assalamu alaikum.